Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Najeriya za ta aiki da dakaru akalla 200 zuwa Turkiyya don samun horo na musamman. Amnesty International ta zargi mahukuntan Madagascar da azabtar da matasan da ke kiraye-kirayen yaƙi da rashawa a ƙasar. Iran ta ce har yanzu bata sanya ranar shiga tattaunawa da Amurka ba har sai an aminta da bukatunta. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya ta sanar da shirin aikewa da dakarun sojin ƙasar akalla 200 don samun horo na musamman a Turkiyya ƙarƙashin wata yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka cimma wadda za ta fara aiki cikin gaggawa. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ne ya sanar da wannan mataki bayan tattaunawarsa da takwaransa na Turkiyya Yasar Guler a wani ɓangare na taron diplomasiyyar ƙasar ko kuma Antalya Diplomacy Forum karo na biyar da ya gudana jiya Asabar a birnin Antalya. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa taron na kwanaki 3 ne kuma ana sa ran halartar ɓangarorin tsaro daga ƙasashe da dama wanda za a yi kawance da Turkiyya don haɗa ƙarfi da nufin tunkarar matsalolin tsaro. Haɗakar masu jiragen kasuwanci a Najeriya ta sanar da janye matakinta na dakatar da hada-hada ko kuma ƙara farashin sufurin jiragen sama sakamakon tsadar man jirgi bayan matakin gwamnatin ƙasar na shiga tsakani da ya kange wannan barazana. Haɗakar ta AON ta ce ta dakatar da shirin nata ne na wucin gadi gabanin tattaunawa da mahukuntan Najeriya a gobe Litinin da lalubo hanyoyin warware matsalolin da suka dabaibaye mambobinta. AON ta alakanta yaƙin Iran da ya kasara hada-hadar makamashi a matsayin ummul aba'isin taɓarɓarewar lamuranta. Mahukuntan Jamhuriyar Benin sun sanar da ƙarfafa ƙawancen da ke tsakaninsu da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a wani yunkuri na ƙarfafa shirye-shiryen da asusun ke aiwatarwa a ƙasar ta yankin Sahel da nufin tallafar rayuwar ɗimbin ƙananan yara. Bayan wata ganawa tsakanin wakilcin UNICEF bisa jagorancin Ted Chaiban da kuma Prime Minister Niger Ali Lamine Zeine ne mahukuntan ƙasar suka sanar da aniyar ƙarfafa wannan ƙawance. Ƙungiyar Amnesty International ta yi gargaɗin cewa mahukuntan Madagascar na amfani da ƙarfi kan fararen hula, musamman matasa, don hana su bore ko kuma ƙalubalantar matsi da kuncin da suke fuskanta. Ta da galibi waɗanda suka bijire tare da nuna fushinsu gangame da ɗauri da azabtarwa mai tsanani. Ƙasar mai yawan jama'a miliyan 32 wadda Kanal Randrianirina ke jagoranta bayan ƙwace mulki da Andry Rajoelina da ke zuwa bayan boran matasa da suka shafe kwanaki suna zanga-zanga cikin watan Oktoba. Amnesty International ta ce a baya-bayan nan ɗimbin matasa aka kame saboda ƙalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin da ma suka kan yadda zargin rashawa ya dabaibaye jagorancinta. Jami'an tsaron gabar teku a Libya sun sanar da gano gawarwakin 'yanci rani 17 da igiyar ruwa ta koro a garin Zuwara mai tazarar kilomita 117 daga birnin Tripoli, kuma tuna aka birne 14 daga cikinsu, yayin da aka iya gane wani ɗan Bangladesh guda ɗaya wanda tun ahalinsa suka karɓe shi. Ma'aikatar lafiya a Libya da hukumar kai ɗaukin gaggawa ne suka sanar da gano gawarwakin, ko da yake ba su bayar da bahasi kan gawarwaki biyu da suka rage ba. Hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa an kai wata gabar iya faɗawa cikin halin matsananciyar yunwa a Sudan ta Kudu a wani yanayi da yaƙi ke ci gaba da kanke jami'anta daga iya kai ɗauki a yankunan da ake buƙata. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce babu tsayayyar ranar komawa tattaunawa da Amurka bayan rushewar tattaunawar farko da Pakistan ta jagoranta. Sanarwar matsayar ta Iran na zuwa a daidai lokacin da Islamabad da Masar a gefe guda ke ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani don ganin ɓangarorin biyu sun samar da maslaha. Karamin ministan wajen Iran Sa'id Khatibzadeh, a jawabin da ya gabatar gaban manema labarai yayin taron tsaron da ya halarta a Turkiyya jiya Asabar, ya ce har sai An aminta da tayinsu ne tukuna za su amince da sake shiga tattaunawa. Iran ta bayyana cewa yanzu haka tana nazartar sabon tayin Amurka a game da shirin tsagaita wutar ɓangarorin biyu, ko da yake ta yi gargaɗin cewa ba za ta ja da baya akan koda guda cikin muradunta a tattaunawa da Washington ba. Ko a zaman farko tsakanin ɓangarorin biyu da Pakistan ta shiga tsakani, rashin amincewar Tehran na dakatar da shirin nukiliyar ta ne ya hana cimma jituwa fatan da ake na kulla yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin.